Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Gwamnatin tarayya ta nisanta kai daga zargin da ake mata na kasancewa kan uwar gami kan wutar rikicin siyasa a jihar Rivers, da ake tsakar fafatawa tsakanin tsohon gwamna Nyesom Wike da kuma gwamna mai ci Siminalayi Fubara, wanda a yanzu haka har ta kai ga kwamishinan shari'a kuma Antony Janar a jihar ya yi murabus daga kan kujerarsa a safiyar wannan rana ta Alhamis. Da alama wata sabuwar wutar rikicin siyasa na shirin turrike jam'iyyar APC mai mulkin jihar Jigawa, tun bayan da dattawan jam'iyyar suka ce sun kai bango akan gwamna Umar Namadi sakamakon bijirewa umarninsu na kin yin tankaɗe da rairaya kunshin mukaman da ya naɗa, da tun farko suke cewa an yi kitso da kwarkwata kunshin mukaman. Sarkin yaƙin sanatoriya ta Arewa Alhaji Sani Garka Ɗan Batta ya ce dukkanin alamu sun gama tabbata kan cewa saura kiris a samu fahimta tsakanin ɓangarori biyu da ke tsananin hamayya da juna a fagen siyasar Kano.
Ai an kusan haɗewa, kai baka da labari.
Na za a
Ina, ai da Ganduje da Kwankwaso daman can jam'iyyar APC ai su suka kawo mana ita, suka gayyato Buhari ya zo yana neman su taimaka mar.
Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lalai marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta, wanda ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Bari mu ɗage labulen shirin da batun tattalin arzikin wannan ƙasa da kamar yadda watakila wasu ku suka sani, Bankin Duniya ke ganin kamata ya a ce ana siyar da litar man fetur akan naira 750 maimakon naira 650 da a yanzu haka ake sai da shi a gidajen man. Wannan shawara ta Bankin Duniya na zuwa ne biyo bayan nazari kan kimar farashin man a kasuwar duniya da kuma matsin tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta, wanda bankin ke ganin matuƙar a Najeriya za a ci gaba da sai da litar man akan farashin da yake a yanzu, to babu shakka sai ana yi ana ba da tallafi a fannin hada-hadar man. Wanda kuma ya ce ya zame wa gwamnatin wajibi a ci gaba da ware waɗansu maƙudan kuɗaɗe domin ba da tallafin kamar yadda ake a baya. Shin ko yaya masana tattalin arziki suka nazarci wannan shawara ta Bankin Duniya? Ga Dr. Abdulsalamu Muhammad Kani.
Ɗaya daga cikin dalilan da ya sa suke son a ƙarin mai ya koma 750 su Bankin Duniya, domin Najeriya ta samu hanyoyin samun kuɗaɗe da za mu rage yawan basukan da muka ciyo a wajen Bankin Duniya. To amma tambaya guda ɗaya a nan wajen shine, su fa suka faɗa wa gwamnatin tarayya cewa matuƙar ba a ɗauki matakan kawo sauƙin yanayin tsadar rayuwa a Najeriya ba, aƙalla mutane miliyan 7 za su faɗa cikin ƙangin talauci daga nan zuwa ƙarshen wannan shekarar da muke ban kwana da ita. To kaga sai mu ce shin Bankin Duniya bai san ƙarin kuɗin mai a Najeriya ƙara mana matalauta ba ne, ƙara mana rashin aikin yi ba ne, ƙara mana tsadar rayuwa ne ba, da abubuwa masu kama da haka? Sannan abu na biyu, wannan ikirarin nasu cewa wai sun gano Najeriya tana biyan subsidy, mu a wajenmu a ilmance subsidy babu shi, an yi jana'izarsa, an gama maganarsa. Me yasa? Saboda wannan kasafin kuɗi na shekara ta 2024 tun daga farkonsa har ƙarshensa babu inda shugaban ƙasar Najeriya ya ce na yi tanajin kuɗin subsidy na man fetur. Kaga kenan babu subsidy a Najeriya, an gama maganarsa. Wannan abun kawai sun bujiro da shi ne don su ƙara tabbatar wa al'ummar Najeriya matakan da suke son a ci gaba da ɗauka na ƙuntata wa al'ummar Najeriya. Abu na ƙarshe, matuƙar gwamnatin tarayya sauƙi ake neman wa al'ummar Najeriya, to mu tashi tsaye mu gyara matatun manmu. In ba za mu gyara su ga baki ɗaya ba, aƙalla a gyara ta Kaduna da ta Port, za su riƙa ba mu adadin man da muke buƙata.
Mu sha a kullum har yayi saura mu fitar da shi waje. Sannan yana da kyau mu sani cewa matuƙar Najeriya tana son man da muke haƙowa a riƙa haƙo shi, to mu daƙile fasa bututun mai, mu daƙile satar mai da ake. Kuma yana da kyau mu sani cewa matuƙar gwamnatin tarayya aka gano maybe haɗin baki suka yi da Bankin Duniya don a yi ƙarin wannan kuɗin man, to dole 'yan Najeriya su fito su ƙalubalanci wannan abin. Kuma in aka taɓa kwaban 'yan Najeriya a cikin kasafin kuɗi, to doka ta ce a tsige shugaban ƙasa matuƙar wannan kuɗin baya cikin kuɗin da majalisa ta sahale a kashe a Najeriya.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, guda cikin masana tattalin arziki a Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kanon Dabo. Daga batun na tattalin arziki mu koma kan wutar rikicin siyasa da ke tsaka da ruruwa a jihar Rivers, tsakanin tsohon gwamnan jihar kuma sabon ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da kuma gwamna Siminalayi Fubara da yanzu haka ludayinsa ke kan dawo. Rikicin da kamar yadda aka sani har ta kai ga gwamnatin jihar rushe ginin zauren majalisar dokoki biyo bayan sauyin shekarar waɗansu wakilai 27 daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Watakila ganin matsayin gwamna Wike a kunshin gwamnatin tarayya ne ya sanya aka zargi gwamnatin da kasancewa kan uwar gami wajen haifar da wutar rikicin siyasa tsakanin ubangida da yaran nasa. In baicin a wannan lokaci da gwamnatin ta magantu ta hanyar nisanta kai da wancan zargi da ake matan. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Muhammad Idris ke barranta kai daga wancan zargi yayin da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala taron majalisar zartarwa a fadar Bila ta Aso Rock da ke birnin tarayya Abuja. Yana mai cewa matsayin Wike na minista a gwamnatin ba shi ke nufin duk abin da zai aikata a siyasar mahaifarsa ta Rivers a ce da yawun gwamnatin tarayya ba. A'a, ya ce ya kamata a sani yana da dama ta ƙashin kansa, kuma gwamnatin tarayya ba ta da hannu a wancan rikici da ake gani, wanda kuma burinta a koda yaushe bai wuci ganin ta tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a faɗin ƙasa ba. Sai dai ƙoƙarin minista Muhammad Idris na wanke gwamnatin tarayya daga wancan zargi bai hana wa Farfesa Zacchaeus Adangor ajiye mukaminsa na kwamishinan shari'a a jihar Rivers ba. Wanda a safiyar wannan rana ta Alhamis, farfesan ta cikin wasiƙa da ya aike wa gwamnatin jihar ke bayyana matsayinsa na yin murabus daga wacce kujera ta Attorney General. Duk da cewa Adangor ya taɓa riƙe mukami a tsohuwar gwamnatin da Wike ya jagoranta, amma bai alakanta ajiye mukamin nasa da wutar rikicin da ke faruwa a jihar ba. A maimakon hakan ma sai yake cewa ya ɗauki matakin ne saboda waɗansu dalilai na ƙashin kansa. Rikicin siyasa da ya yi tun kafuwar demokuraɗiyya a wannan ƙasa ba wani sabon al'amari ba ne tsakanin mabiya ko masu imani da gidajen siyasar. Da har wasu ma ke ganin rikicin a matsayin wani sinadari da ke ƙara mata ɗanɗano, tun da dai magana ake ta kasuwar buƙata. Buƙatar da yanzu haka ke ƙoƙarin haifar da wani sabon rikici tsakanin mabiya jam'iyyar APC mai mulkin jihar Jigawa da gwamna Umar Namadi Ɗan Modi, da har ta kai dattawan jam'iyyar na cewa sun kai bango kan abin da suka kira cin kashin da suka gaji da gani a nemi su a sabuwar gwamnatin. Batun da Alhaji Karamu Jahun a yau ya zo da wata sabuwa, domin ko ya ce ba za su taɓa zuba idanu waɗansu tsiraru da ba ci yaƙi da su ba, kuma a ce sun fi su cin ganima, don haka yake ganin da sake wai an baiwa mai kaza kai.
Na ji wannan ƙurar ta daɗa tashi, saboda haka mai girma gwamna, mun yi kashe baka ji ba, mun sake magana baka ji ba. To muna kira ga gwamnatin jihar Jigawa. Wayannan mutanen da aka zuba mana ba a cire su ba, mun ce a cire ba a cire su ba. A jiya ma da su aka yi mitin na Government House. To wallahi in rigimar ake nema mun shirya, za a zo a buga ta. Ni Alhaji Karamu ba zan yarda a ci amana ta ba. An mun a baya ban ji daɗi ba. Iya abin da ya kamata mu yi mun yi muku na biyayya tunda aka fara harkar nan. Mai girma gwamna, cases ɗin mu fa har yanzu fa ba a yi ba fa, tana nan a ijiye. To saboda haka tunda akwai buƙata a cikin buƙata, kuma wannan abin shi ake haskawa mutane. To ni Alhaji Karamu na gaya muku ba zan taɓa yarda da wani wayo ba. Ba za a kawo mana muciya amana mayaudara, yaran da ba su san mutuncin mutane ba, a ce su za su jagoranci wannan harkar. Wallahi ba za mu yarda da
To tunda kun ce wai kun faɗa kun faɗa abin ya ci tura, ku fito fili ku gaya wa gwamna ga waɗanda suke watakila waɗanda kuke zargi da wannan.
Ai ya sani tunda mun haska ta ko ina, ba wadda ba mu faɗawa ba. Kuma tunda abin ya zama kamar wasan kwaikwayo ne, ai idan sun
Wai su me suka yi muku ne kuke cewa suna muku abin da ba shi?
Ya zo ya naɗa maƙiyan mu a gidan gwamnati, ya zo ya naɗa maƙiyan mu a kwamishino wani ba sa ƙaunar mu, ba gun wanda zaka dosa. Wai ana cewa ba ma zuwa, ba ma shiga ciki. To da ya za mu je mu shiga cikin su tunda ba ƙaunar mu suke ba? Mutumin da ko a waya ka kira su ba za su ɗauka ba.
Amma ba a ce dama gwamnati tana tafiya ne da watakila waɗanda aka ga za su iya ba, misali ba wai waɗanda ake ganin lalle lalle sai sun yi wa.
Mun ce a gyara, an kiya, an ebo marasa tarbiyya an zuba su a gwamnati, kuma wallahi ba za mu yarda da wannan tsarin ba. Mu mun shirya duk abin da suke da tunani mun sani.
Ba a ce kuna kawo wa gwamnatin Dan Modi tarnaƙi ba kuwa?
Mu muke kawo mata? Lokacin da muka yi aka daddaure mun, waye zo ya ce mun kawo tarnaƙi?
Ihe da aka samu layin ya zama kilin Ba wani lokaci, ai duk komai aka yi sun sani, mun sani, amma wallahi na gaya muku ba zan yarda a ci amana ta ba.
A wancan lokacin kenan.
Sai dai Alhaji Karmi Jahun na wannan gargaɗi ne duka dai a Jigawan, sai ga jagoran hamayya a jihar da a yanzu haka ya rikide wajen tallata manufofin gwamnatin, wato Babawo Kazaure. Na baje kolin irin kaɓakin arzikin da Umar na Ɗan Modi ke saukewa al'umma. Har ma Babawan ke ganin tsayuwa akan wancan sabon layi da ya ɗauka shi ya haifar da barazanar da ake masa ga makomar siyasarsa a jihar.
Duk irin wannan abubuwa da muke faɗa na bujiro kafakin arziki da Malam Umar yake yi, yanzu ka duba wani abu da ya kawo ake kira Jagora Food Vendor, duk Najeriya shine ya fara. Yanzu Malam Umar ya huta kada kai ta yawon neman mai indomi ko mai hayi da biredi. Yanzu kana gida ko layin da kake ko ƙofa shagon ka, za ka kira Jagora Food Vendor ya zo ya ma indomi da kwai ko shayi da biredi har cajin waya. To irin wannan abubuwan da malam yake bujurowa shine muke yaba mai, ya kyauta. Ai dukka wannan abubuwa gwamnonin baya waye yi? Babu wanda yake so ya taimaki talaka a jihar Jigawa sai malam. To duk irin wannan ne kare mutuncin malam shine aka bujuro ake so a ci mutuncin Babawo, har aka biyo ni gidan gwamnati aka kama ni. Da wannan ma nake kira, wannan abu da duk ya faru da ni, ina wa CSO godiya ga matiritiri da ya ta yi, hankalinsa ya tahi akan ganin ya za a kama masoyin malam a Gamman House. CSO ina godiya, shi kanshi ADC Rabe hankalinsa ya tashi. To wa'annan ina kira ga shi CSO, ga shi ADC, ku zuba idanu, akwai ɓata gari a gidan gwamnati na ma'aikata wa'anda zargin da nake da su aka haɗa baki aka zo aka kama ni. Yanzu ina kira ga shi kanshi ADC su duba, akwai ɓata gari a gidan gwamnatin nan, tunda mu mun yi ittifaki ku kuna son ku kare mutuncin mai girma gwamna. Idan ba ku duba ba to akwai matsala, kuma za mu iya cewa shi kanshi gwamna is not safe. Ina ƙara gode wa CSO, ina ƙara gode wa ADC, kuma ku ci gaba da kare mai girma gwamnan jihar Jigawa. Baya ga nan, na ce na yi mafarki da Malam Aminu Kano ya gaya mini, "Babawo, ka gaya wa 'yan siyasan Najeriya ga baki ɗayansu, a yanzu ba ni da magaji kamar gwamnan jihar Jigawa Malam Namadi Dan Modi, shine wakilina." To talakawan Najeriya da 'yan siyasa gaba ɗaya na Najeriya, musamman mamu, to malam ya ce baya da magaji sai Malam Umar Namadi. Daga yau ba wani magajin malam in ba Malam Umar Namadi ba.
Da kalaman Babawan na Kazaure mu karkato da shirin cikin siyasar Kano, jihar da ɗumamar yanayin siyasar a iya cewa ta ɗari ta maƙotan nata. Wanda a yanzu ɓangarori biyu da ke hamayya da juna ke dakon jin sakamakon hukuncin ƙarshe da ake sa ran kotun koli za ta zartar kan matsayin kujerar gwamna tsakanin Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP da kuma Nasir Yusuf Gawuna a jam'iyyar APC. Hukunci ne da Musa Mujahid zai ta wake farin cikin ganin sa da fatansa a koda yaushe bai wuci ganin nasara ta tabbata ga Gawuna ba. Tunda dai ya ce dukkanin hujjoji sun gama tabbata akan magudin da ake shirya wa zaɓen Kanawa.
Sun yi magudin zaɓe, Allah ya tona asirinsu. Sun yi arin gizon ƙuri'a, Allah ya nuna aya. INEC da hukumar shari'a ta tribunal sun tabbatar da cewar sun yi magudi a zaɓen da aka yi na shekara ta 2023. Ɗaya daga cikin abin da yanzu ta yi musu da hankali shine Court of Appeal da ta tabbatar da cewa Abba Gida Gida ba memba ba ne na jam'iyyar NNPP ya kuma shiga zaɓe. Haka jam'iyyarsu ta ƙasa ta ƙara zuwa ta tabbatar da wannan hukunci, ta yi Allah wadai da shirya zanga-zanga da ake yi a jihar Kano domin cin mutuncin hukumar shari'a ta ƙasa da suke mata barazana da idan ta yanke hukunci za su ƙona Kano, za su haifar da rashin zaman lafiya a cikin jihar Kano. Ku al'ummar jihar Kano ya kamata ku sani muna siyasa ne domin kare mutuncin ku. Mun sadaukar da rayuwarmu domin kare dukiyarku. Ɗaya daga cikin dalilan da muke amfani da su shine yau ga shugaban hukumar Hizba na jihar Kano, Malam Aminu Daurawa, an gama shirya komai na ƙulle-ƙullen ta'addanci, ya fito ya yi bayani, ya nesanta kansa da wannan sharri da ake so a ƙulla wa jihar Kano. An turo mutane irin su Alibici sun zo suna cin mutuncin malam mai daraja, malami mai kishin addinin musulunci. Ya ilahi, wace irin ƙungiya ce? A jiya muka samu labari kamar yadda shi Abba Gida Gida yake faɗa cewar ana gayyatarsa da ya dawo jam'iyyar APC, amma a jiya sai gashi sun bige da tuntuɓa da neman kamun kafa a fada shugaban ƙasa domin su komo jam'iyyar APC, har suna buga kafa suna Tafi a gidan gwamnatin jihar Kano da yake Asokoro domin su kwantar da hankalin mabiya akan yadda tanadin da hankalin kowa a cikin jam'iyyar NNPP ya riga ya tashi. Sun san kurunkus an zo ƙarshe, gwamnati ta ƙare, kotu ta biye wa 'yan kasuwa haƙƙinsu na biliyan 30 da suka je suka yi musu rusau. Yau cikin ƙudurar Ubangiji abin duk da suka shuka shi suke girbewa. Ɗaya daga cikin abin da zai baku mamaki shine in har su mutanen nan suna da gaskiya, dan me za su dawo jam'iyyar mu ta APC mai albarka? Su tsaya hukumar shari'a ta yanke hukunci a Supreme Court, kotun Allah ya isa, kowa ya girbe abin da ya shuka. In kun shuka alheri ku ga alheri, in kun shuka shari ku ga shari. Menene na burin ku da takidin ku na dawowa jam'iyyar mu ta APC?
Yayin da kalaman Musa Mujahid Zaitawa ke ba da kariya ga jam'iyyar APC, sai ga takwararsa jam'iyyar NNPP Musa Zankan ya zo da mamakin yadda aka ɗauki amanar jam'iyyar APC aka damƙa wa tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Matsayin da Zankan ɗin ke cewa shi ya baiwa Gandujen damar kitsa halin rudanin da siyasar Kano ke ciki a wannan lokaci.
Ni ban san dalilin da shugaban ƙasa wanda suka ba shi shawara ya zaɓi Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban jam'iyya na ƙasa ba.
Ba cancanta bace ta sa suka zaɓe shi?
Kwata-kwata ba shi da capacity, ba shi da cancancan ma ya zama shugaban jam'iyya. Yanzu ɗauko nan ta jihar nan tamu ta jihar Kano. Kana gwamna, kana ji, kana gani, kana bacci, ya zo an ƙwace gwamnati, an zo an ci zaɓe kawai haka nan daga baya zaka zo ka ringa wai tangan-tangan, ka je can wai kai lalle lalle sai ka zo ka haɗa wata rigima. Kuma gashi nan yanzu ɗauko wannan ƙaramar hukumar Gwale ɗin nan, zargin da muke yan APC sun je sun yi gangan ko sun je sun ƙona sakatariya. Wannan abun ba daidai ba ne ba, wannan abun ba cin nasara ba ne, abubuwa ne marasa daɗi. Bata kamata a ce a jihar Kano ba za a ringa samun irin waɗannan Ya za a yi a ce kotu tana abunta, majalisa tana yi, shikenan kawai sai a zo a haɗa ga hukuncin kotu ga na majalisa?
Zargi ka ce ba tabbata
Wannan sense ba zai ɗauka ba. Najeriya fa we are in recession, kuma jihar Kano ɗin nan da kuke gani duk abin da za ku yi ku yi ku gama. Barista Ibrahim Isa Aliyu Matawallen Gwagwarwa, ka je ka samu mai girma gwamna da deputy gwamna a matsayin ku na wanda kuke kun san doka. Irin waɗannan abubuwan da yan APC suke yi wanda ya sauka da kan doka da ka'ida, bata kamata ba a ƙyale wannan jihar Kano ta ci gaba da tafiya haka. Yau fa kana ganin yan Zamfara suna Kano, yan Katsina suna Kano, yan Jigawa suna Kano, yan Bauchi suna Kano, yan Maiduguri suna Kano, duk an dawo jihar Kano an zo an tare. Kuma gwamnonin APC bata kamata ba a ce ku zara ido mutumin da bai ci jiharsa ba a zo a ce za a ba shugaban jam'iyya. Muna kira da shugaban ƙasa, idan za ka tsaya ka zuba idanka, ka tsaya ka zuba idanka. Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya ce. Yarbawa suna zaune lafiya a jihar Kano, Inyamurai suna zaune lafiya a jihar Kano. Ba ma buƙatar a yi tashin hankali, a zauna lafiya.
Kuma da yake Musa Zankan ɗin magana yake kan makomar kujerar gwamnan Kano da suke fatan zaman Abba daren bisa wannan kujera. Wannan ce ta kai mu ga batun wani faifan bidiyo da ya kiraɗe kafafen sada zumunta, wanda a cikinsa aka hango gwamna Abba da waɗansu jagororin jam'iyyar NNPP, ciki har da Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, na caccafkewa fuskokinsu cike da farin ciki. Lamarin da mabiya Kwankwasiya ke ganin alama ce da ke haska cewa an yi ƙurin kus kan fatan da suke wa makomarsu. Sai dai a wajen hadiman jam'iyyar APC irin su tsohon kwamishina Musa Ilyas Kwankwaso na ganin wancan farin ciki da aka hangi jagororin Kwankwasiyyar na yi ba komai ba ne. Face bikin cikar wa'adin ƙarshe na zaman Abba bisa kujerar gwamna da suke dako nan da 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa.
Haɗuwar sanatoci da gwamna ana dariya, wannan ai ba wani abu ba ne. Kuma ka tuna cewar a matsayinmu na musulmi, ko gidan mutuwa idan aka kai gawa, in aka yi kwana ɗaya biyu za ga ana tafawa ana dariya. To ni wannan abin da na ɗauka shine a mafita sun san sun tafi, kuma tunda an riga an gama kuka, waɗanda suka suma sun suma, dan yanzu kuma an haɗa ana tunanin menene makoma ta gaba a 2027, me wani abu sabo har da ma za a ɗauki wannan abu a yada. To a gama me aka gama, a dawo jam'iyya yaushe, kuma me za a yi, kuma gurin wa za a je? Gurin Tinubu da Ganduje za a je? Ko ni ai na faɗa na ce idan Allah ya sa aka rantsar da Gawuna da Garo, to su dawo cikin jam'iyya. Kuma har yanzu muna jira sabuwar shekara, idan Allah ya sa an rantsar da Gawuna da Garo daga Supreme Court, to su dawo cikin jam'iyya. Wannan wani abu ne kawai na wasa da dariya kuma da jajantawa. Mun gode musu, da ba a tare, kowa ya yi nan, wannan ya gaba ya kudu, yanzu an haɗu ana ganin me zai faru a 2027. Wanda za su dawo za su dawo, wanda kuma za su tsaya a can su ci gaba da shan wahala su tsaya. Wannan shine kawai fasara ta.
Honorable Musa Ilyas Kwankwaso kenan, tsohon kwamishinan raya karkara da ci gaban al'umma a gwamnatin jihar Kano. Amma a gefe guda 'ya'yan jam'iyyar NNPP irin su Honorable Abubakar Sharif Gambo na cewa ba sa koge zau Nasarar da suke dakon Abba zai samu a hukuncin kotun kolin, don haka yake kwantar da hankalin Kanawa kansa shakurminsu, za a ci gaba da ganin kaɓakin arziki daga gwamnatin Kwankwasiya.
Godiya muke yi ga mai girma gwamna bisa abubuwa da yake na alheri. Muna gode wa Allah, al'ummar jihar Kano irin wannan addu'o'i da suke yi. To Allah mun gode maka, abinda kai mana Allah mun gode, abinda za ka yi mana Allah mun gode. Abba zama daram dam a jihar Kano saboda shugaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da magana tana gaban kotu, kuma ita kotu mace ce da ciki, ba a san abin da ta haifa ba, kana zama daram dam dam.
Alhamdulillah, mace da ciki ba san me za ta haifa ba, amma alfarman manzo Allah a Supreme Court za ta haifi Abba Kabir Yusuf a jihar Kano. Shi mutanen jihar Kano suke so, shi mutanen jihar Kano suka zaɓa saboda irin jajircewarsa. Kai fa muna gode wa Allah da abin da ya mana a arewacin Najeriya kuma a Najeriya gabaki ɗaya. A wata 6 ba wanda aka samu gwamna elected wanda ya abin da Abba ya yi a jiharsa na taimakon al'umma, musamman harkar ilimi, harkar yara kai makaranta, makarantunmu da ake gyaggyarawa, ciyar da yara da za a ci gaba a primary school, da tallafawa 'yan fansho da mabukata na jihar Kano. Ba abin da zamu ce wa Allah, Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode, abin da kai mana Allah mun gode ma. Abba Kabiru Yusuf zama daram dam a jihar Kano.
Wani na iya cewa wannan bayanin da kake cewa a gwamnonin Najeriya ba wanda ya kai shi yin aiki a watanni 6, za a iya cewa dan gwaninka ne shi yasa kake faɗar haka.
Ba haka bane, abu ne physically. Yanzu Najeriya ga mun gwamnan da ya fitar da yara kai su karatu, babu a jihar Kano. Ka ga mun gwamnan da ya ware 6 biliyan naira yake biyan yan fansho da yan garatuti a jiharsa, babu. Muna gode wa Allah, 25 27 Abba yayi albashi a jihar Kano. Yan jihar Kano suna godiya, manya da yara, iyayenmu da kannanmu. Muna gode maka mai girma gwamna, alfarman manzon Allah sai kayi takwas a jihar Kano.
Honorable Abubakar Sharif Gamba kenan, Sharif Babu, shugaban Kwankwasiya a karamar hukumar birnin Kano. Makarkare da yankin sanatoriya ta Arewa da sarkin yaƙin siyasar yankin Alhaji Sani Garka Dan Batta ya zo ɗauke da waɗansu kalamai na alƙalman siyasar Kano da ke bashi tabbacin cewa saura kiris a samu daidaito tsakanin ɓangarorin siyasa biyu da ke tsananin hamayya da juna. Har ma dai Garkan bai gushe ba sai da ya fara da ya ba wa gwanayensa kamar yadda ya saba.
Dole in yaba wa Sunusu Bature da Wakin Tofa da Jamilu Abubakar Ɗanbatta. Wa'annan yara guda biyu sun riƙe amanar gwamna, sun riƙe amanar mataimakin gwamna, sun riƙe amanar sakataren gwamnati, sun riƙe amanar 'yan Kwankwasiya na jihar Kano gaba ɗaya.
To amma baka gani wani zai ce kai ba ɗan jam'iyyar APC bane ba, me ya kai ka yaba 'ya'yan jam'iyyar NNPP?
Ai an kusan haɗewa, kai baka da labari.
Na za a
Ina, ai da Ganduje da Kwankwaso daman can jam'iyyar APC ai su suka kawo mana ita, suka gayyato Buhari ya zo yana neman su taimaka mar da Ganduje da Kwankwaso su shiga jam'iyyar Maja, shi yasa su ne suka zama a Maja. To saboda haka ma wannan magana ta wannan sulhu, Ubangiji Allah tabbatar da shi.
Kana so ya tabbata.
Yo ai Allah ne ce ku yi sulhu a tsakaninku, shi sulhu alkhairi ne.
Amma to wani ba zai ganin kamar waɗannan sun kafa gwamnatin su ba, ku kuma ba a da ku ba, kawai za ku zo ku ce za a ci da ku?
A i ƙwarai da gaske, ai mu so muke su higo. Mai girma Abba, in gaba ɗaya suka higo, to wannan kwamishinoni ka ruhe su, in ya so a raba kwamishinonin biyu a ba su rabi. Bai abin da muke buƙata zama lafiya a Kano, zama lafiya ya fi zama ɗan sarki.
To amma tun ba ku shigo ba kun fara ginda ya sharaɗa, anya za a ga yadda da ku?
Yadda kai duk ai asalin mu uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, da Kwankwasiya da Gandujiya uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, yaran Ganduje ne da Kwankwaso.
Amma wani zai ga kamar kai sun daɗe suna jama kunne akan cewar kana ɗan APC kana ba gwamnatin NNPP, baka ganin za su ɗau mataki akan
To ga shi yanzu Allah ya haɗa mu.
Ko dai zai
Haba, mai girma Kawu, Allah ya maka albarka. Mai girma Rufai Sananga, Allah ya maka albarka. Mai girma Abdulmumin Kofa, Allah ya maku albarka. Wannan sulhu da kuka dage kuka je kuka ga shugaban ƙasa, kuma shugaban ƙasa ya yarda za a haɗu ga Ganduje ga Kwankwaso a mota ɗaya.
Amma yaushe suka ga ma je an yi sulhu?
Ga Ganduje ga Kwankwaso a mota ɗaya, ga Abba ga Gawuna a mota ɗaya. Saboda haka ni ina roƙon mai girma Abba, in zaka a kwamishinan ɗan ka in zaka sake, to mai girma Murtala Sule Garo a bashi kwamishinan na ƙananan hukumomi, shi kuma Gawuna a bashi kwamishinan na gona.
Alhaji Sani Garka Ɗanbatta kenan, sarkin yaƙin siyasa yankin arewacin Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin jagoran shirin Nasiru Salisu Zango da ragowar abokan aiki Ibrahim Isaac ɗan Warano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Suda da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.